Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Muleka Mu Gani, wanda ni Baraka Mahmud Adam zan gabatar. A dakace mu. Ittihadi Shara na harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah sun gabatar da bikin katima na Maulidin Imam Ali Arrida alaihi salam, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma shine limamin shari'a na takwas daga cikin jerin limamai 12 na Ahlul Bait alaihi salam. Shi dai wannan bikin katimar da aka gabatar a Sokoto ya sami halartar dubban 'yan uwa musulmi, kamar yadda wakilin Abubakar Usman ya bamu labari a wannan rahoton.
Bikin ya samu halartar ɗaruruwan 'yan uwa musulmi daga ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya, musamman a arewacin ƙasa, wanda mawaƙan gwagwarmayar musulunci irin su Alhaji Mustapha Umar Baba Gadon Ƙaya, Ahmad Ɗantankan, Abubakar Ɗanfako, Bello Shehu Talatan Mafara da sauran mawaƙan harkar musulunci suka halarta, inda suka baje kolin waƙoƙin yabon Imam Ali bin Musa Aridam alaihi salam zalla. Tun da farin, wakilin 'yan uwa musulmi na yankin Sokoto, Sheikh Sidi Manir ne ya gabatar da jawabi a wurin bikin, inda ya yi tsokaci akan haihuwa da kuma rayuwar Imam Ali bin Musa Arida alaihi salam da kuma bayani akan falala na taro domin ambaton al'amarin Ahlul Baiti alaihi salam. Haka ma sai kuma da ƙarshe Alhaji Mustapha Umar Gadon Ƙaya ya yi nasa jawabi a madadin Ittihadu Shara akan muhimmanci da kuma maƙasudin shirya wannan bikin, wanda ya ce jagoran haraka Sheikh Ibrahim Zakzaki ne ya assasa shi a Husainiya Zaria, kuma tun a wancan lokacin ya zama wata rana ta mawaƙa a cikin wannan harka. Shi kuma wannan da suke zuwa yi a Sokoto, Shahid Kasim Umar Sokoto ne ya asasa shi tun a wancan lokacin da jagora Sheikh Zakzaky ya asasa na Zaria. Bayan tashi daga wancan program, sai Shahid Kasim ya kira mu ya ce mako mai zuwa mawaƙa su zo a Sokoto a yi irin wannan majalisin kamar yadda aka yi na Zaria a ranar wata Lahadi, ya bayyana. Da ƙarshe an raba abincin walima, aka yi addu'a, aka sallami jama'a.
Kenan.
Ya kasa dare uku.
Almizan TV.
Shi ma'aikacin ka ba da labari.
Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Ya ce sannan kuma ya tashi.
Mun gode, Abubakar Usman Jikan Shehu. Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokaci zai kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Baraka Mahmud Adam nake cewa mun gode, a tara a wani mako.